Barka da dawowa. Alhaji Makka, mutanen Makka da Madina. Allah ya kare mana kai Alhaji. Ana jin daɗin zama da kai. Allah ya ƙara arziki Alhaji. Alhaji. Dawo lafiya. Alhaji muna nan Alhaji da Allah mutum. A aikin kenan. Alhaji fito lafiya. Fito lafiya Alhaji. Mutanen Makka da Madina Allah ya ƙara arziki. Muna jin daɗin zama da kai Alhaji. Jamila. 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 Ba ka ji gida na ne? Jamila! Jamila! Wai ba ka ji ne? Jamila.
Me ya haka? Wannan wani irin ɗauka alhaki ne? Ka buɗe ƙofa da ƙarfi kamar za ka cire ƙofar.
Tashi za mu yi magana ne. Ko baki ji wani magana da ke miki?
Haba Abbas, wai baka gani ne? Wannan wani irin ɗauka alhaki ne? Ina bacci na ka zo ka tashe ni wai za mu yi magana. Wace irin magana ce za mu yi ba ka iya bari in tashi daga bacci ba?
Za ki tashi ko sai na bata miki rai? Wai ba za ki tashi ba ne?
Oh, na shiga uku, wannan wace irin jaraba ce mutum an zo an tashe shi yana baccinsa. Wannan ai mugunta ce. Allah ya isa kawai. Ni dai na ce Allah ya isa. Allah ya isa kawai tashi na da aka yi ina bacci. Shi kenan mutum ba zai huta ba sai an zo an takura mai an tashe shi. To na tashi tun da kwanciya ce ba a so in yi don mugunta. Ka wani tsare ni da ido ina bacci na. To na tashi me ya gani?
Jamila, kalli jikina. Ya miki daidai haka?
Sabon salo, to me a jikin naka wanda ban sani ba? Ka tashe ni kawai dama dan na tashi na kalli jikinka?
Kafin ki wani magana ki kare min kallo da kyau tukunna, ki ga kayan jikina.
Ikon Allah, yau na saba ganin ka ka wani tsaya min a gaba kamar sanda. Yau na fara ganin ka a haka? To me abin kallo a jikinka?
Ai dole dama ba za ki gani ba. Ba za ki taɓa gani ba dama ke dama ai ba gani ke da kyau ba.
Eh, to kai da kake gani kai min dan jagora mana. Ka zo ka faɗa min, to ka faɗa min abin da ya kawo ka, ka zo kana min ihu aka.
Wallahi ke dai wallahi ba ki da lissafi. Ke dai ban san lokacin da za ki hankali ba. Wai dan Allah yaushe za ki daina kazanta?
Kai dai ban san yaushe zaka daina sa min ido da shishigi akan abin da bai shafe ka ba.
Oh, haka kika ce? Ko da ke ba zan ga laifin ki ba. Dan ba yau kika saba faɗa min maganganun san ranki ba. Yanzu ki duba jikina yadda ya ɓaci. Ki duba dan Allah dan Allah jikina ya ɓaci.
Kin je kin zubar da kunu akan hanya ta ƙofar shigowa falo. Sannan kin je kin bar po da kashi a ciki. Kin saka kin zubar da kunu na zame na faɗi. Saboda tsabar rashin kula. Ki daina kike da jikina. Ke? Ta zan miki magana sannan kuma kina kallo na kina min dariya?
Kaga malam, akan me mutum da haƙoransa da bakinsa ka ce mutum ba zai yi dariya ba, to kuka kake so mutum ya yi?
Jamila, kina da hankali kuwa? Kina da hankali kuwa? Ta ya zan miki magana kina kallo na sannan kina min dariya? Ni sa'an ki ne? Ni sa'an ki ne?
To sai ka shafa ka ji. To tunda kai ba sa'a na ba ne ba, ai bai kamata ka zo ka ishe ni da ihu a kunna ba. Sai ka je can ka nemi sa'ar ka. Ba kira me zai ci gaba, ka zo ka tashe ni ina bacci na, ka zo kana faɗa min maganganu marasa daɗi.
Ke kam wallahi ban san yaushe zaki hankali ba. Ban san yaushe zaki hankali ba.
Sai har da kai.
Anya kina da hankali kuwa? Anya kina cikin hankalinki? Yanzu har zaki tsaya ina faɗa kina faɗa akan laifin da ya kasancewa kin aikata shi? Yanzu ke banda tsaba ƙazanta, yanzu har ki zubar da kunu ba za ki iya zuwa ki goge shi ba. Yanzu ki duba ko ina tsimma a gidan nan, fi sabilillahi, ko ina ƙazanta, ko ina roba ƙazanta, har tukunya a cikin bedroom, sai ka ce gidan mahaukata.
To sai kai ta tai, ni inda na san akan wannan magana ka zo kana tashi na, wallahi ba zan tashi ba.
Ba dama ba za ki tashi ba. Na san ke dama tun asalin ki ba kya son a faɗa miki gaskiya. Yanzu ki aje na gefe, ki duba gidan nan gaba ɗaya. Ki duba tun daga falo a cikin bedroom ɗin nan. Ke yanzu ba abun kunya ba ne yanzu wata ƙawar ki ta samu wannan gidan haka ko wata ƴar uwarki.
To sai me? Ai ban ga abun kunya ba saboda ba sata ne ba. Me ya amfanin gyara can share can ban gyara ba, alhalin idan na gyara yaran ka su suke zuwa su bata, ai ba shi da amfanin da in gyara.
Ki dala ban baki da Allah. Akan ki aka soma ne? Ke da ma can haka kike. Ai ba akan ki aka soma haihuwa ba. Tun kina da yara biyu, ai ya kamata cikin iya gara kanki.
An ce maka ni baiwarka ce? Ko iyayena sun baka ni ne akan in zo in ringa yi maka bauta? To da wanne zan ji, shara, wanke wanke, girki ko ɗawainiyar yaranka, da wanne zan ji? Kai da kake ta faman surutu, ko da ɗawainiyar kukan yara aka barka ta ishe ka ma.
No, wai ke duk duniya yanzu akan ki aka fara haihuwa ne? Ko kuma akan ki aka fara zaman aure? Ta ya kina mace a gida a ce ba za ki iya kula da 'ya'yanki ba? Idan dai dama tun asali ba ƙazanta ce ta miki katutu a tattare da ke ba.
Naji, na ji ƙazama ce. Kai kuma mai tsafta ne, sai ka je kai, ko kuma baka iya ba ne. Ko kuma baka da hannun da za ka yi ne, wallahi kaga ba zan iya ba.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Haba, da wanne zan ji? Haka kawai mutum a takura mishi yana cikin baccinsa mai daɗi. Wannan ai mugunta ce. Allah ya isa.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Ka zo ka share a falo kana kallon abin da ba zai amfane ka ba.
A to me yake so na yi? Ko so ke yin tashin rawa?
To ka yi mana, wa zai hana ka? Ana yi tsammanin zan fito in same ka kana ta aiki. Tunda ni na kasa yi maka yadda kake so, ashe kai ma kana son hutun. Amma babu daman mutum ya zauna sai ka soma a zazzalarsa. Ki tashi baki yi kaza ba, ki bar kaza, duk wannan ɗabi'ar ka ce.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Ishiru abinka babana, ishiru. Ina zuwa, ka ringa kula min da shi.
Ki dawo ki zo ki ɗauki yaron nan. Akan me za ki tafi ki bar yaro a falo yana kashi? Ba za ki dawo ba kenan.
Ji kana gani yaron nan yana kuka ba za ka rarrashe shi ba?
To me kike so masa?
Ban sani ba.
Jamila, yanzu ban da rashin hankali. In an yi magana kice kin san me kike yi. Ki ɗauko yaro ki ajiye shi kusa da abinci, sannan shi kuma yana kashi. Wannan me yake so ki jawo mana? Kwalara yake so ki jawo mana kenan ko?
Ai ban matsa bakinka na ce dole sai ka ci ba. Wanda ya ga zai ci, wanda ba zai ci ba ma ci da 'ya'yana. Ishiru babana.
Lallai na yadda baki da hankali. Wai shin baki san cewa tsafta tana daga cikin cikamakin imani ba ma? Yanzu dan Allah ta yaya ki zo ki ajiye abin da za a ci a ƙasa, kuma ki ajiye yaro akan kuma ki riƙe shi?
Wani ya kake so na yi ne? Kaga da wanne zan ji? In kaga zaka ci ka ci, in ba za ka ci ba ni na ci da 'ya'yana.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Wato kar ke kina wani abubuwa na san ranki. Kiga kina yi wa mutane abin san ranki, to wallahi ba zai yiwu ba. Domin kuwa lafiya jari ce, kuma ni ba zan taɓa so abin wasa da lafiyar yarana ba. To ya rage naki, tunda ke kin saba da haka, to kuma ke din ma da kika saba da hakan kullum kina cikin laulayi, ke ce cin kina miki ciwo, kanki na miki ciwo, kin yi kwamacala kin hada. Ya tsaya da kanki da Allah, amma da kaina ko kuma kan 'ya'yana ba na son wani abu ya same su.
Sai kai ta yi. Ishiru ishiru babana, ishiru. Ya haƙuri, wannan ɗan iyan baban naka ne ya ishe ni. Komai mutum yayi bai iya ba kenan, kuma kai ba iya za ka yi ba sai dai labari da ka zaune. Ishiru ishiru abba na, jira ni ina zuwa.
Yanzu kuma ina za ki je?
Inda ka aike ni.
Ki dawo ki zo ki ɗauki yaron nan.
Wannan kuma kai ta shafa.
Wannan wace irin ƙazanta ce haka?
Wannan wani irin rashin tausayi ne, kana kallon yaro yana kuka ba za ka rarrashe shi ba.
Tun da ke kin zo ki ɗauke shi, ai shikenan, ni ba sai na ɗauke shi ba.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma wace irin mata ce haka? Ah, ya dai?
Ai kai zan tambaya, domin kuwa kai na ga kamar shirin fita kake yi.
Ba kama ba ne, fita zan yi.
Ina za ka je to?
Wannan ba hurumin ki ba ne ki san inda zan fita ko kuma inda zan je.
Ai kuwa ya shafe ni, domin kuwa ni matarka ce, ya zama wajibi in duk inda za ka je na sani.
Ke ce hurumin ki ne kaina, duk inda zaki je ki faɗa min inda zaki je, amma ban da ni.
Ai kuwa idan da adalci ya kamata ka gaya min inda ka je, yadda kake da haƙƙi a kaina ni ma ina da haƙƙi a kanka.
To abubuwa nawa kika take? Abubuwa nawa kika take naki wanda ba ki aikata su? Ki fara gyara naki tukunna kafin ki zo ki fara ce min ni ma na gyara.
Wannan ruwan sama aka yi a nan ne?
Na ƙasa akai.
Jamila. Yanzu fi sabilillahi yaro ya kwanta tun jiya. Ya tashi da safe, mu tashi gaba ɗayan mu da safe. Baki iya ɗauke wannan kayan fitsarin nashi ba yanzu ƙarfe 2 rana?
Ai kai ma kana da hannu, me yasa baka yi ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, ina da hannu ma ce? Ina da hannu? Good.
Wallahi ba zan iya ba.
Jamila. Jamila. Jamila.
Na'am.
Lafiya kake kira na sai ka ce wani sabon makahon da ya rasa ɗan jagora?
Ke dan Allah dan Annabi, wai wace irin mace ke? Yanzu ki duba ɗanyen kashi zaki aje shi a falo yana da wari?
Wai dama akan wannan ka ishe ni da kira sai ka ce wani mai tambaya?
Okay. Yanzu ke mutum ya shigo gidan nan ya zo ya tarar da wannan ki bar kashi a fo har ya soma bushewa. Ke ba abin kunya ba ne yanzu wani ko kawarki ta zo gidan nan ta zo ta tarar da gidan nan haka ba gyara ba?
Abun kunya? Ai ba abun kunya ga mai ɗa, ga mara ɗa ai shine yake abun kunya duba da yanayin yara.
Ke dalla rufe min baki dalla. Dama can kaza mace ke kenan. Wace ɗawainiya yake da shi? Kawai kashin yaro ki ɗauke shi a cikin gida kina zaune ba abin da kike yi, ki ɗauke kashin yaro a falo ko kuma ki share falo, za ki bar falo kaca kaca ga? Kai, kai. Jamila, yanzu dan Allah ki duba falon nan gaba ɗaya da ƙazanta ya fita daga hayacin shi complete. Wai me ya haka ne dan Allah? Sai ka ce ba mutane ba ne suke rayuwa a gidan nan? Ba mu ba al'umma ne a ci?
Wannan kuma sai ka yi ni kaga tafiya ta.
Da farko assalamu alaikum, sunana Maryam Lami. Gaskiya abin da ya fi burge ni, fim ɗin ya burge ni sosai saboda yanayin fim ɗin na ƙazanta ne. To kuma asalin Hausawa gaskiya yawancin mata 'yan Hausawan mu yawancinsu gaskiya da yawa wasu ba su san kansu ba. Za ka ga akan haka ake samun matsala da mazajen su ƙazanta. To gaskiya abin da ya fi burge ni kenan saboda na faɗakar. To ai su kansu 'yan kallo sun san gaskiya saboda idan aka kalle ni an san ba ƙazamiyar bace ba, saboda duk mutumin da aka ce ƙazami ana kallon jikinsa an san ƙazami ne gaskiya.
Jamila! Jamila!
Na'am. Lafiya kake kira na sai ka ce wani sabon makahon da ya rasa ɗan jagora?
Ke dan Allah dan Annabi wai wace irin mace ke? Yanzu yaro ya kashi ɗan ya hakki bashi a nan gurin?
Wai dama akan wannan ka ishe ni da kira sai ka ce wani mai tambaya?
Ke ba abin kunya ba ne yanzu wani ko kawarki ta zo gidan nan ta zo ta tarar da gidan nan haka ba gyara ba?
Abun kunya? Ai ba abun kunya ga mai ɗa, ga mara ɗa ai shine yake abun kunya duba da yanayin yara.
Ke dalla rufe min baki dalla. Dama can kaza mace ke kenan. Wace ɗawainiya yake da shi?
Wannan kuma sai ka yi ni kaga tafiya ta.
Kai.
Mutum ya ringa turɓune fuska sai ka ce an saukan masa da wahayin mutuwa.
In dai dan ni kake yi, kama daina.
Hai.
Ito gaskiya kowa ya burge ni, ba wanda bai burge ni ba, saboda kowa an ba da haɗin kai, an yi aiki lafiya, an gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. To abin da ya fi burge ni kenan. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda an auro min kishiya, saboda ni ƙazanta aka yi min kishiya. To kuma ƙarshe baba ta ce ma akan ƙazanta. To wallahi abin da ya fi burge ni kenan, na ji daɗi sosai sosai, shi yasa har na saki ma daga kishin da nake, saboda ta ma fi ni ƙazanta. Gaskiya ina kira ga mata masu irin wannan halin, ina ba su shawara don Allah su gyara, saboda ƙazanta ba ta da amfani, kuma tsafta cikin addinin Musulunci ce. Don Allah mata su canja. In ma kana da irin wannan halin na ƙazanta, ya kamata mata da Allah ku gyara. Shine kiran da zan yi wa mata kenan.
Da farko dai suna Ramadan Booth.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Eto matakin da na taka, da farko dai na fito da mai suna Abbas. Abbas kuma da na fito ina auren wata mata ɗaya a gidana kenan. To ƙalubalen da aka samu, yanayin kuma title ɗin fim ɗin da ya kasance da aka ce Matar Bahaushe, akwai wasu abubuwa da na fuskanta daban-daban game da matar da na aura a gidana.
Matar Bahaushe.
To, ai babu wani scene da zan ce maka daga title ɗin ma ni kawai na ji shi ma kawai shi kaɗai ma dariya nake, don ba zan ce maka babu wani scene da bai burge ni a cikin fim ɗin ba.
Matar Bahaushe.
Abin da ka saba baka mai tsammanin shi ba, to duk inda ka zo ka gan shi, to ka dinga yin dariya kenan. Haka kamar a production ɗin da muke, idan na ga yanayin wani abin ƙazanta a fili, sai wani sa'in ma kafin mu yi scene ɗin ma sai na yi dariya tukunna, ko kuma sai mun yi dariya gaba ɗaya production ɗin saboda yanayin ƙazantar da ita matar ta take fama da shi. Jamila! Jamila!
Na'am. Lafiya kake kira na sai ka ce wani sabon makahon da ya rasa ɗan jagora?
Ke dan Allah dan Annabi, wai wace irin mace ke? Yanzu yaro ya kashi ɗan ya hakki bashi a nan gurin?
Wai dama akan wannan ka ishe ni da kira sai ka ce wani mai tambaya?
Ke ba abin kunya ba ne yanzu wani ko ƙawarki ta zo gidan nan, ta zo ta tarar da gidan nan haka ba gyara ba?
Abun kunya? Ai ba abun kunya ga mai ɗa, ga mara ɗa ai shine yake abun kunya, duba da yanayin yara.
Ke dalla rufe min baki dalla. Dama can ƙazama ce ke kenan. Wace ɗawainiya yake da shi?
Wannan kuma sai kai ni kaga tafiya ta.
Kai.
Mutum ya ringa turɓune fuska sai ka ce an saukan masa da wahayin mutuwa. In dai dan ni kake yi, kama daina.
Hai.
Matar Bahaushe.
Eh to gaskiya ƙalubale na farko da zan ce na fuskanta shine yanayin script da aka kawo min shi, da na kalla, na karanta shi kuma na gani, sai na ga wannan lalle akwai ƙalubale a cikin fim ɗin nan. Sannan kuma na san zan fuskanci ƙalubale kala-kala a cikin labarin fim ɗin nan.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Salamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Hassan, wanda aka fi sani da Nura Hassan Jarumi.
Matar Bahaushe.
Wato akwai abubuwa da yawa da suka burge ni a cikin wannan shiri, musamman ma akwai wani waje da muke yin scene tare da ni da matata. Sai na ga abin kamar da gaske.
Kuma bayan haka, inda a ce haka mata suke kula da mazajensu, su ma maza suke kula da matayensu, to har abada ba za a yi sakin aure ba. Kai, Allah ya kyauta. Kin san wani abu? Baby na, kina burge ni. Ina son ki. Wato kin san wani abu? Ko abinci zan ci, idan na tuna wata kalma da kika gaya min, kawai sai na ji na ƙoshi.
Wallahi baby na, ni ma kana ina alfahari da kai sosai. Amma fa ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ni fa yau ba inda zaka je. Kawai mu zauna falo mu fira. Mu nishaɗi, mu ji daɗin mu.
Amma kin san ina zan je? Kasuwa zan je.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.
Wato abin da ya fi burge ni, akwai wani scene da muke yi da Abbas a cikin gidansa. Yana gaya min halin matarsa na rashin tsafta, ina ba shi haƙuri. Sai a lokacin matarsa ta shigo gida da ita da yayarta, take gaya mai cewa ya yi haƙuri. Wato haƙurin nan sai ya ƙara tabbatarwa da cewa wannan yan matarsa tana kula da mijinta yadda ya kamata, tana bin sa sau da ƙafa. Wato wannan scene ya burge ni 100%. Har Abbas ya fushi ya fita. Na bi shi daga baya, na je na rarrashe shi, kuma sai ya haƙura. Wannan matuƙa wajen nan ya burge ni 100%. Don haka ina baka shawara ka ci gaba da yi wa matarka nasiha da jan hankalinta ba ta hanyar faɗa ba, domin ta faɗa ita mace idan ka ce za ka tankwara ta, to har ga Allah ba za ka ji daɗin ta ba.
Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zan iya ba, na gaji gaskiya. Ba zan taɓa iyawa ba.
To ina so ka tuna wannan zaman da kake bautar Ubangiji kake yi.
Ba kai ake ba dai.
Domin ka samu farin ciki lada ne, in ka samu akasin sama lada ne.
Wa ina sane, ina sane. Abdul, zama lafiya fa ya fi zama ɗan sarki. Kaga da wannan baiwar Allah ba ta nan? Wallahi na fi samun sukuni, na fi samun nutsuwa ma a rayuwata yanzu.
Matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe, matar Bahaushe.